Have you been aspiring to be a student of the prestigious Ahmadu Bello University Zaria to no avail? Worry no more, as you can gain entry through NTA Television College Jos, an affiliate of the renowned Ahmadu Bello University Zaria, where eligible candidates with a JAMB admissible scores of not less than 180 and 100 scores and with 5 credits O-level in social sciences including English and mathematics can turn their passion in broadcasting to profession by applying for a BSc in Mass Communication and NBTE approved Innovation Diploma courses in film and television production, broadcast journalism and television engineering, respectively. The college, as a training hub with a pedigree of professionalism in the media space, also offers specialized courses in other related fields. For more information, visit our website at www.ntatvc.edu.ng or contact 080 33 834 343 and 080 69 809 897. Announcer Management.
Jigawa Three Star, sabuwar duniya ga masu neman hutawa da nishadi. Katafaren hotel na Jigawa Three Star da ke Dutse, gashi akan dutse, an gina shi da dutse, kuma a cikin garin Dutse, babban birnin jihar Jigawa. Muna da ɗakuna 62 a wurin da zaka shakata, ka wala, ka zagaya, ka wataya, ka dawo ka ji tamkar kana gidanka. Muna da ɗakuna manya da ƙanana, ga na'urar sanya ɗaki, sannan ga tauraron ɗan adam ga duniya kana da kwanci a ɗakinka. Ga hasken wutar lantarki kullum ba yankewa. Zo mu nuna maka karamci, ma'aikatan mu ba su gajiya wajen yin tattali tare da mutunta bakin mu. Ka zo ka kwashi lagwada, akwai mu da makeken ɗakin taro da ke ɗaukar nauyin kowane irin taron jama'a komai yawan su. Ga kuma wurin cin abincin mu don tabbatar da liyafa na dukkanin kayayyakin tantatambe. Haka zalika akwai mu da wurin motsa jiki na wasan ƙwallon tennis cikin kyautata lafiyar bakin mu, da kuma wurin wanka na ninkaya wato swimming pool. Jigawa Three Star, sabuwar duniya ga masu neman hutawa.
Gwamnatin jihar Jigawa tare da ta ƙasar Liberia za su kawo yadda harkokin noma za su samu bunƙasa a Afirka. An girmama Gwamna Umar Namadi tare da lambobin yabo guda biyu ta yadda yake kula da harkokin matasa da kuma ilimin yara mata. Za ku ji cewa hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta shirya tsaf domin gudanar da tsarkakakken zaɓe na cike gurbin ɗan majalisar Garki da Babura. Tare da sallama, barkanmu da saduwa ta kumban labarai. Yau Juma'a, 21 ga watan Safar, bayan hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wadda kuma ta zo daidai da 15 ga watan Agusta 2025 miladiyar Annabi Isa alaihi salam. Sunana Larai Musa. Noma ya sake ɗaukan harkokin ci gaba da ta yadda gwamnatin jihar Jigawa tare da ƙasar Liberia za su haɗa gwiwa wajen ganin cewa an ciyar da harkokin noman gaba. Wakilinmu Sani Labaran Salisu Ya rawaito cewa Gwamna Umar Namadi ya haɗa kai da su domin ganin cewa an samu ci gaba a harkokin. Ga rahoton nashi.
Gwamna Namadi, a yayin da ya karɓi mataimakin ministan noma na ƙasar Liberia, ya bayyana muhimman tsarukan da aka bi a harkokin aikin noma a shekaru 2n da ya yi yana mulki, ciki har da sayan taraktocin noma guda 300, samar da rijiyoyin noma na zamani domin noman rani a guraren Sahara, fito da dabaru da tallafawa ɓangaren noman tare da samar da taki mai sauƙin kuɗi da dai sauransu. Gwamnan ya kuma bayyana ɗumamar yanayi shi ke kawo cikas ga noman damuna, inda ya ce ana buƙatar ingantawa tare da faɗaɗa noman rani, sannan a haɗa kai da hukumomi masu zaman kansu tare da samar da wata hukuma ta bincike don fito da sabbin dabarun noman.
Ourselves, we are not. There's no way we can move forward once we continue to import food for our people.
Tun a farkon fari dai mataimakin ministan ya ce ziyarar sun yi ta ne don fahimtar irin yadda jihar ta Jigawa take bunƙasawa tare da inganta fannonin noman, don suna son bunƙasa harkokin noman a Liberia wajen samar da shinkafa.
There to find solution that we can find right in here in West Africa. So this time around, we decided we are not going to go anywhere far.
Baƙin daga Liberia za su zagaya gonakin shinkafar a sassan jihar don gane idanunsu tare da koyon sabbin dabarun noman na shinkafa. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
A nan kuma hukumar ƙasa da ƙasa mai kula da harkokin ɗan adam ta karrama gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi da manyan lambobin yabo bisa la'akari da yadda yake kula da harkokin ilimin yara mata kyauta da kuma inganta rayuwar matasa. Ga rahoton yadda ya kasance.
Gwamnan jihar Jigawa Umar Namadi ya ƙara samun lambar yabo, lambar wadda ta ƙasa da ƙasa ce musamman ga jajirtattu wajen gudanar da nagartattun ayyuka da yake taɓa rayuwar al'umma. Lambar yabon ta nagartaccen ɗan Afirka da ta Nelson Mandela an ba wa gwamnan ne a Dutse, wanda shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Afirka Tivlumum Innocent ya jagoranci tawagar ya bashi. Wannan hukumar dai ta zauna kwanaki da dama a jihar suna zagayawa ƙananan hukumomi suna duba irin ayyukan da gwamnatin Namadi ke yi wa al'umma, musamman a ɓangaren ba da ingantaccen ilimi, tallafawa matasa da kuma kauda fatara a tsakanin al'umma.
Free completely. It's a very wonderful reason.
Gwamnan wanda ya sadaukar da wannan lambar yabon ga jihar Jigawa ya kuma ce samun haɗin kai daga al'ummar jihar shi yake ba shi damar gudanar da waɗannan ayyukan, kuma tsarin gwamnatin tasa ne a fito da al'umma daga cikin yanayin kunci, yunwa da talauci da kuma samar da ayyukan bunƙasa tattalin arzikin al'umma.
All our policies are people's oriented policies.
Hukumar ta kuma ƙara da cewa wannan lambar yabon ana ba shugabanni da ke kare haƙƙin ɗan adam ne, ingantawa tare da jibintar lamarin al'umma, wanda shine madubin rayuwar Nelson Mandela. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
To, na fatan Allah ya ƙara ɗaukaka. A gaida Sani Labaran. A yanzu kuma za a ɗan dakance mu domin karɓar wannan saƙon. Muna dawowa.
Jama'a, assalamu alaikum. Masu kallon mu da sauraron mu, wannan tasha ta NTA Dutse na farin cikin sanar da ku cewa a yanzu ta dawo aiki gadan-gadan, inda za ku iya kama ta akwatunan talabijin ɗinku da area. Eh, wannan area ta ne ta gargajiya ba tare da decoder ba, ko a kafafen yada zumunta na zamani wanda ya hada da Facebook, Twitter, YouTube da dai sauransu. Za kuma ku iya miko tallace-tallace, sanarwa cikin aiki mai inganci. Tashar NTA Dutse, tashar ku ce.
Jigawa Three Star, sabuwar duniya ga masu neman hutawa da nishaɗi. Katafaren hotel na Jigawa Three Star da ke Dutse, gashi akan dutse, an gina shi da dutse, kuma a cikin garin Dutse, babban birnin jihar Jigawa. Muna da ɗakuna 62 a wurin da zaka shakata, ka wala, ka zagaya, ka wataya, ka dawo ka ji tamkar kana gidanka. Muna da ɗakuna manya da ƙanana, ga na'urar sanya ɗaki, sannan ga tauraron ɗan adam, ga duniya kana da kwanci a ɗakinka. Ga hasken wutar lantarki kullum ba yankewa. Zo mu nuna maka karamci, ma'aikatan mu ba su gajiya wajen yin tattali tare da mutunta bakin mu. Ka zo ka kwashi lagwada, akwai mu da makekin ɗakin taro da ke ɗaukar nauyin kowane irin taron jama'a komai yawan su. Ga kuma wurin cin abincin mu don tabbatar da liyafa na dukkanin kayayyakin tantatambe. Haka zalika akwai mu da wurin motsa jiki na wasan ƙwallon tennis cikin kyautata lafiyar bakin mu, da kuma wurin wanka na ninkaya wato swimming pool. Jigawa Three Star, sabuwar duniya ga masu neman hutawa.
Barkanmu da dawowa. A nan kuma hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta INEC ta ce ta kammala shirye-shiryen gudanar da zaɓe na gaskiya kuma sahihi wanda za a gudanar na cike gurbin ɗan majalisar tarayya na mai wakiltar mazaɓar Garki da Babura. Kwamishinan ƙasa na INEC mai kula da shiyar jihohin Kano, Katsina, Jigawa, Professor Abdullahi Abdu Zuru, ya bayyana haka yayin da aka kammala karɓan kayayyakin shirye-shiryen zaɓen. Ga rahoton Ɗanjuma Mai Yaƙi wanda aka fassara daga ɗakinmu na labarai.
Kwamishinan hukumar zaɓe mai zaman kanta mai wakiltar jihohin Jigawa, Katsina da Kano, Farfesa Abdullahi Abdu Zuru, ya bayyana cewa hukumar ta kammala shirye-shiryenta tsaf domin gudanar da zaɓen cike gurbi. Ya ce an karɓi kayayyakin zaɓe masu muhimmanci kamar takardun zaɓe daga Babban Bankin Ƙasa CBN, kuma an isar da su ga jami'an zaɓe a ƙananan hukumomi biyu da za a gudanar da zaɓen. Kwamishinan ya bayyana cewa duk abin da ake buƙata na nasarar zaɓe hukumar ta tanaje shi.
Musamman ma inda za a yi zaɓen, ina so in musu alkawari na cewa insha Allah wannan zaɓen za a yi shi, a yi shi lahiya, a ƙare lahiya, kuma wanda ya ci shi za a faɗi, wanda mutane suka zaɓa shi za a faɗi insha Allah.
Shugaban sashen ayyuka na ofishin hukumar zaɓe mai zaman kanta a jihar Jigawa, Ibrahim Muhammad, ya ce an horas da matasa masu yi wa ƙasa hidima guda 1,823 a matsayin ma'aikatan wucin gadi, kuma an tura su wurare daban-daban a ƙananan hukumomi biyu da za a gudanar da zaɓen.
An yi series of training, an yi train the trainers, mun zo kuma yi training na SPOs, mun zo mun yi training na PO da APO 1, 2, 3. An shirya rack yadda ya kamata, mun zo kuma an kawo non sensitive material, mun augmenting da abin da suke so, mun ba local government sun so ba su da matsala.
Wasu wakilan jam'iyyun siyasa da suka shaida raba kayayyakin masu muhimmanci sun bayyana gamsuwarsu da yadda aka gudanar da tsare-tsare.
Shugabannin sashi na hukumar zaɓe ta ƙananan hukumomi wanda za a ɗauki wannan kaya da rakiyar ejen ɗinmu da jami'an tsaro zuwa waɗannan ƙananan hukumomi da wannan zaɓe na cikin gari insha Allah. Mun gamsu da yadda aka nuna mana wannan kayayyaki. Muna fata da hukumar zaɓe ta wannan abin cikin adalci, to zaɓen ma a gudanar da shi cikin adalci, a mana adalci.
Za a gudanar da zaɓen cike gurbin a gobe Asabar 16 ga watan Agusta na shekarar 2025. Ahmad Muhammad a labarin NTA.
To, da fatan za a yi a kuma gama lafiya. Ƙungiyar kare haƙƙin jama'a, tsaro da kuma zaman lafiya tare da warware rikici ta shirya taro na manema labarai domin wayar da kai kan zaɓen da za a yi na mazaɓar Garki da Babura. Wakilinmu Ahmad Muhammad yana da ci gaban rahoton.
Zaɓe abu ne ba na rai ko mutuwa ba, a'a, wata dama ce ga 'yan ƙasa su zaɓi waɗanda za su mulke su. Saboda haka shugaban ƙungiyar, Comrade Muhammad Musbahu Basirka, ya yi kira da hukumar zaɓe da masu kaɗa ƙuri'a da su bi doka da oda wajen kare haƙƙi da mutuncin al'umma.
Muna ƙara tabbatarwa da al'umma cewa a tsaye muke kyam wajen bibiya mu tabbatar da an yi adalci.
Kuma an yi zaɓen nan cikin aminci da amana, an yi zaɓen nan cikin zaman lafiya da yaƙini na cewar an yi adalci, an ba wanda Allah shine ya ba nasara a wannan zaɓe.
Basirka ya buƙaci duk wanda ya yi nasara da ya rungumi kowa tare da yin mulki cikin adalci.
Nan muna kira ga duka masu ruwa da tsaki da su kansu 'yan takarkaru da suna da kuma magoya bayan jam'iyyu da jami'an tsaro da iyayen ƙasa da malaman addini da 'yan ƙungiyoyi da duk wani mai faɗa a ji a cikin al'umma, cewar mu saka zaman lafiya a sahun gaba ko a matakin farko. Sannan mu sani shi fa wannan zaɓe ana yin sa ne don tantance wanda ya fi cancanta bisa fikira da fasaha da basirar da Allah ya ba kowanne, ba zaɓe ne don faɗa ko rigima ba.
Shugaban ƙungiyar ya kuma yi kira ga 'yan ƙasa waɗanda ba su da katin zaɓe ko kuma suke son sauya rumfar kaɗa ƙuri'arsu da su ziyarci ofishin hukumar na zaɓe yankinsu domin magance irin waɗannan matsaloli. Awal Muhammad Kazaure a labaran NTA.
To, a gaida Muhammad Awal. A nan kuma muka kawo ƙarshen labaran namu, mu kwana lafiya, Allah ya ba mu alherinsa.
The government of Liberia and Jigawa State strengthens ties to promote food security in Africa. International Human Rights Commission honors Governor Namadi in recognition of his giant strides in girl-child education and youth empowerment. An INEC National Commissioner assures electorates of a credible, free and transparent by-election for Babura Garki Federal Constituency. Hello, welcome to NTA Dutse News at 7 o'clock. My name is Muhammad Musa Askira. Thank you for joining us on the news. The news in details. Agriculture has again taken center stage as Jigawa State play host to a high-powered Liberian delegation, with both sides seeking stronger collaboration rather to boost food production and achieve self-reliance across Africa. Correspondent reports that Governor Umar Namadi says transforming agriculture remains one of the most critical pathways for African nations to attain economic self-reliance in the world. The report.
Namadi, while receiving the Liberian Deputy Minister of Agriculture, outlined key policies implemented under his administration in the last 2 years, including the procurement of 300 tractors for farmers, the construction of industrial boreholes for upland irrigation farming, mass empowerment programs targeting the agricultural sector, and the distribution of subsidized fertilizer, among others. The governor, who identified climate change as a major challenge to rainy season farming, stressed the need to expand irrigation projects, partner with private investors, and establish an agricultural research institute to drive innovation in the sector. Earlier, Deputy Minister Akwai said the visit was to study Jigawa's agricultural transformation and adapt a similar strategy in Liberia to boost rice production.
Agriculture is the only way forward for Africans. Because as long as we cannot feed ourselves, we are nowhere. There's no way we can move forward once we continue to import food for our people. What we are aiming at, by 2030, we should be able to produce 50% of the Nigerian rice requirement in Jigawa State.
We in Africa, we have been looking too far to the West, going to China, going to America, going there to find solution that we can find right in here in West Africa. So this time around, we decided we are not going to go anywhere far. We are going to go to our brothers in Nigeria to see what they are doing there, what we can copy from there.
The Liberian delegation is expected to tour rice farms in different parts of the state as part of the study visit in the next couple of days. From Dutse, Muhammad Musa Askira, NTA News.
The International Human Rights Commission has conferred two of its highest honors on the Jigawa State Governor Umar Namadi in recognition of his administration strides in free, I mean, administration strides in free girl child education, youth empowerment and support for vulnerable people across the state. The awards, the Order of the Pride of Africa and the 2025 Nelson Mandela Medal for the Long Walk to Freedom, are reserved for leaders who stand firmly with and for their people.
Governor Umar Namadi of Jigawa State has added another feather to his cap, receiving international accolades for policies and programs that have touched lives across the state. The Order of the Pride of Africa and the Nelson Mandela Medal for the Long Walk to Freedom were presented to the governor in Dutse by the head of African Mission of the International Human Rights Commission, Terglimun Innocent Ahure, who led a delegation to the state. The International Human Rights Commission's team had spent several days touring local government areas, assessing the grassroots impacts of the Namadi administration's initiatives, particularly in education, youth development and poverty alleviation. Governor Namadi, who dedicated the honors to the people of Jigawa State, said their unwavering support has made it possible for his administration to implement its bottom-up approach to governance aimed at lifting citizens from poverty and hunger, while laying the groundwork for sustainable economic growth.
Jigawa State government has kept girl child education free, free completely. It's a very wonderful reason why this award is going to be bestowed today. Also, the persons living with disabilities.
We will continue to work hard. We are their servant. We are supposed to serve them. And that is why all our policies are people's-oriented policies.
The International Human Rights Commission noted that the awards are bestowed only on leaders whose commitments to human rights, equality and community welfare mirrors the enduring legacy of Nelson Mandela. From Dutse, Muhammad Musa Askira, NTA News.
Assalamu alaikum. NTA Dutse is pleased to inform our esteemed viewers that we are now back on air via terrestrial broadcast, StarTimes and other social media platforms, including Facebook, Twitter, YouTube, and more. For your advertisement, announcement, and program coverage, we are now ready for you. NTA Dutse, your own station.
Have you been aspiring to be a student of the prestigious Ahmadu Bello University Zaria to no avail? Worry no more, as you can gain entry through NTA Television College Jos, an affiliate of the renowned Ahmadu Bello University Zaria, where eligible candidates with a JAMB admissible scores of not less than 180 and 100 scores and with 5 credits O level in social sciences, including English and mathematics, can turn their passion in broadcasting to profession by applying for a BSc in mass communication and NBTE approved innovation diploma courses in film and television production, broadcast journalism and television engineering, respectively. The college, as a training hub with a pedigree of professionalism in the media space, also offers specialized courses in other related fields. For more information, visit our website at www.ntatvc.edu.ng or contact 080 33 834 343 and 080 69 809 897. Announcer Management.
Welcome back. If you are just joining us, this is NTA Dutse News at 7 o'clock. Thank you for being with us. The news continues. The Independent National Electoral Commission, INEC, says it is fully prepared to conduct a credible, transparent and peaceful by-election in Babura and Garki local government areas of Jigawa State. INEC National Commissioner oversees Kano, Katsina and Jigawa States, Professor Abdullahi Abu Zuru, Abdu Zuru rather, gave the assurance shortly after inspecting and overseeing the distribution of sensitive materials from the Central Bank of Nigeria, CBN, Dutse branch to electoral officers for the two local government areas. Danjuma Mayaki was there for NTA and now reports.
Professor Zuru confirmed that all sensitive materials, including ballot papers, have been received from the CBN and delivered to the respective electoral officers. He added that the commission has put every necessary arrangement in place to ensure the smooth conduct of the poll.
Sure, first of all, the people, the constituency where the election is going to take place, that INEC will ensure that an election is conducted that is free, fair, transparent, inclusive, and credible.
The head of operations at the INEC Jigawa office, Ibrahim Mohammed, disclosed that 1,823 corps members and university students have been trained and deployed as ad hoc staff for the exercise.
Things have been prepared right in the fully prepared. We received the material, non-sensitive documents with the one that we are looking for, and now we have collected the sensitive material.
Representatives of political parties present during the inspection expressed satisfaction with the process and commended INEC's transparency.
All the sensitive material was fully counted and we agree with what we see, and the sensitive material was already been given to EOs in these two local government, Garki and Babura.
The by-election is scheduled to hold tomorrow. I am Danjuma Miyaki, NTA News.
And the Civil Society Coalition on Security, Peace and Conflict Resolution has organized a press conference on the forthcoming Garki Babura Federal Constituency by-election. The chairman of the coalition, Comrade Muhammad Musbahu Basirka, appealed to people to exercise patience and be calm to ensure that the election is conducted successfully in the areas.
Elections are not something of life or death. Rather, they are an opportunity for the citizens to choose those who will govern them. For this reason, the chairman of the coalition, Comrade Muhammad Musbahu Basirka, called on Electoral Commission and voters to abide by law and order in protecting the rights and dignity of the people. Basirka urged.
This is not just another political event. It is a chance for our people to decide who will represent their voice, defend their interests, and work for their future. As a civil society situation room, we stand ready to monitor, engage, and ensure that this election is free, fair, transparent, and peaceful.
Whoever emerges victorious to embrace everyone and govern with justice. The coalition chairman also called on citizens who do not have a voter's card or who wish to change their polling unit to visit the premises of the Electoral Commission in their area to resolve such issues.
The Independent National Electoral Commission will commence continued voters registration, CVR. This is a golden opportunity for young people, first-time voters, and anyone who has changed location or register to update their voter information. If you care about your future, your voter card is your voice.
In Dutse, Awal Muhammad Kazaure, NTA News.
And with that press conference appealing to the general public to ensure that Garki Babura by-election is conducted peacefully, we've come to the end of tonight's edition of the news. See you again in our subsequent bulletins. Until then, have a wonderful night rest from all the members of this bulletin. Good night.